Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ihun Ceton Rai, wallafar Aisha Maman Madina. A gidan su Kallamu, mahaifin Fatima, Kallamun ne ya shigo cikin gida a fusace, wanda tun a tsakiyar gida yake shuri da butoci da kwanuka yana zabgawa Harira kira da ke kwance sai munshari take yi tana baccin rana da ta ci dambun masara ya gama bige mata dukkan ilahirin jikinta kamar ta haɗi sanda. Tashi ta yi firgigit a cikin tsoro da jin wannan kira na mijinta Kallamu. Ta san ba lafiya ba. A zafafe ya shigo ya zauna, zuciyarsa ta rashin imani da ta gama ɗaci har tana bugawa a ƙirjinsa kamar za ta faso ƙirjin ta fito. Harira na kallonsa ta ƙara zaro idanu ta ce, "Mai gida, lafiya kuwa? Kar dai wani abin ne ya sake faruwa kuma?" Bata ko kai ƙarshen zancen nata ba, Kallamu da ransa ya gama ɓaci ya katse ta da cewa, "Ki lalacen yi min shiru da wannan baccin asarar da kike yi. Kin ci dambu, kin sha ruwa, kin kama gado kin haye kina bacci hankalinki kwance. Yarmu kuma tana can hankalinta a tashi. Yanzu Fatima ta kira ni a waya tana kuka. Wai uwar yarinyar da ake son haɗa Usman da ita ta kira. Wai su da ‘yarsu duk sun gama maganar komai, kuma ta amince gobe ko jibi a turo a zo a kawo kuɗin aure a kuma saka rana, in ji uban yarinyar. Ba ƙaramin tashin hankali na ji a raina ba, wallahi yayi Halima ta yi kaɗan ta shiga tsakanina da biyan buƙatata. Dole ne a fasa wannan auren, ko da Usman ba zai auri Fatima ba, balle har idan ina numfashi to babu abin da zai hana buƙata ta biya. Wallahi ko da za a rasa ran mai ƙwararren kwanaki ne a duniya wanda ke neman giftawa burina. Ya zama dole na san abin yi." Da ƙyar na samu na rarrashi Fatima, na kuma tabbatar mata da cewa za ta auri Usman, sannan za ta haihu da shi. Duk dukiyar da ya mallaka ta gadon ubansa da tasa dukiyar duka za su dawo tafin hannunmu. A haka na samu ta yi shiru. Ina cikin juya wannan maganar ne kwatsam sai ga kiran ita yaya Haliman da kanta, wai gobe na taho za a tafi tambayar auren Usman. Ban nuna mata komai ba, face na yi murna na amsa mata da to. Don haka menene shawara a yanzu? Kuma menene mafita don ganin mun dakatar da wannan auren da ake ƙoƙarin nemowa? Wani mugun ajiyar zuciya Harira ta yi tana share yawon baccin da ya zubo mata ta ce, "Yanzu mai gida, abin da yayi Halima za ta yi mana kenan? Mu za ta tozarta, mu za ta yi wa ‘yarmu Fatima irin wannan cin kashin? Ai mai gida, ba wata doguwar shawara da za mu yi a nan gurin. Kawai a yi duk mai yiwuwa don ganin ba a je an tambayi wannan auren da ake ƙoƙarin yi ba, don wallahi ba za mu lamunta ba. Muddin idan har buƙatar mu da burin ‘yarmu Fatima ba zai cika ba, to wallahi ba na shege ko shegiyar da zai cika, sai dai duka a fasa yin auren. Amma yanzu shawara ɗaya ce a wurin mu zuwa biyu." Harira ta ƙara faɗa tana mai mayar da dubanta a wurin Kallamu da zuciyarsa sai zullo take yi masa tsabar ɓacin rai da rashin imaninsa. Ɗan ɗago kansa ya dubi Harira ya ce, "To ina jinki, ki yi da jiki mu san abin yi fa." Kallonsa Harira ta kuma yi sannan ta ɗora da cewa, "Ina ganin mai gida, dole lamarin nan sai mun dangana da neman taimako. Ma'ana ina nufin dole sai na je gurin Malam Maharazu mai gobe da nisa ya yi mana wani abu a kai. Na san idan har muka ce a haka za mu zauna, wallahi burinmu ba zai taɓa cika ba. Sannan ka dai san yadda aikin malamin yake kamar yankan wuƙa. Ina zuwa idan na faɗa masa a take nan zai ba mu bayani, amma kai me kace?" Harira ta ƙara shi faɗa tana maimai da kallon ta gurin mijin nata. Wani murmushin takaici Kallamu ya sake mai cike da mugunta, sannan ya kalli Harira ya ce, "Babu damuwa, ai ni daɗi na da gobe sauran zuwa. Ina tausaya ma wanda ya jefa kansa a cikin lamarinmu, saboda wallahi ba ni da imani akan buƙatar rayuwata. Harira, ungo wannan." Kallamin ya faɗa yana saka hannunsa a cikin aljihu, ya ciro ₦7,000 ya miƙa wa Harira ya ce, "Karɓi wannan kuɗin, ki tashi ki tafi inda kika ce za ki je ɗin. Idan da buƙatar ƙarin kuɗin kiranta ki cika. Zuwa anjima zan karɓo wasu kuɗaɗe insha Allah, sai na cika miki koma nawa ne, sannan ki tabbatar buƙatar mu ta biya. Ba na son kalmar akasi ko rashin dace ta shiga cikin wannan zance. Kar ki sake ki dawo da zancen da ba shi ba a kunnuwana. Kawai ki ce an dace. Idan ba zai iya yin aikin dakatar da zancen wannan auren ba kuma ya faɗa mana sai mu san abin yi. Dan dole ne buƙatar mu ta biya ko za a mutu wallahi." Kallamin ya faɗa rai a ɓaci. Da sauri Harira ta karɓi kuɗin sannan ta ce, "Ai mai gida, idan Allah ya so na san za a dace. Ai rashin nasara ba namu ba ne, nasu ne. Sannan ko ba a wurin Malam Maharazu mai gobe da nisa ba, ai ka san za mu samu mafita. Idan ma abin ya gagare shi sai na canja wuri. Balle na san wannan buƙatar tamu ba komai bace a wurin Malam Maharazu. Don haka yanzun nan kuwa zan tafi. An jima kaɗan za ka ji yadda muka yi."
Harira ta ƙarasa faɗa tana saukowa daga kan gadon da take kwance ta hau shiryawa, shi kuma Kallamu ya sa kai yayi waje. Cike da hanzari Harira ta gama shiryawa, ta ɗauki hijabinta ta sanya, sannan ta buɗe langar take kan wani teburinta wanda ke cikin ɗakin, ta ɗauko wasu kuɗi kusan 5,000 ta haɗa da na wurin Kallamu, ta ɗaure su gamgam a gefen zaninta, ta fito ta ɗauki hanyar tafiya. Babu jimawa kuwa ta ƙarasa gurin Malam Maharazu. A zaune Harira ta tarar da shi a ƙofar gidansa a wata babbar rumfa da aka yi masa ta ganawa da mutane. Samunsa ta yi suna magana da wani, sai ta ɗan tsaya daga nesa da su sai da suka gama, sannan Harira ta ƙarasa kan tabarmar da Malam Maharazin yake zaune, a gefe guda ta zauna, sannan ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Ya amsa mata, sannan ya buƙaci jin me ke tafe da ita. Kusa da shi ta ɗan ƙara matsawa, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta yi masa bayanin komai akan cewa ga wanda suke so ‘yar tasu ta aura, ga kuma shirin wani aure da ake son ƙaƙaba masa. To suna so a dakatar da wancan auren, sannan daga bisani a juya akalar auren wurin ‘yarsu. Sosai Malam Maharazu ya ji kuma ya fahimci duka zantukan Harira da manufarta da kuma ƙudurinsu. Murmushi yayi ya ce, "Ai wannan ba damuwa ba ne, ƙaramin abu ne. Kuma za a juya labarin tamkar wainar da ake yi a tanda. Amma kafin nan, menene sunan ɗiyar taku? Sannan menene sunan wanda kuke so ta aura ɗin shi da mahaifiyarsa?" Cike da sauri Harira ta ƙara gyara zama ta ce, "Ai Allah ya gafarta malam, tamu sunanta Fatima, sannan shi wanda muke so ta aura ɗin ɗan yayar mijina ce, sunansa Usman. Ita kuma maman tasa sunanta Halimatu, Allah ya gafarta malam." Kai ya ɗaga alamun yaji kuma ya fahimci zancen nata, amma bai yi magana ba, saboda tasbahar da ya fara ja babu ƙaƙƙautawa. Tasbahar da ke hannunsa yana ƙasa a gabansa, sannan ya ce wa Harira ta ɗauki tasbahar da ya yada guda ɗaya ta miƙo masa. Hannunta na rawa ta ɗauki guda ɗaya kuwa ta bashi. Riƙewar da ta bashin ya yi yana kaɗa kansa cike da mamaki, yana kallon tasbahar da Harira ta ɗauko. Sake yada carbin ya yi a karo na biyu ya ce ta sake ɗaukar guda ɗaya ta bashi. A haka ta sake ɗaukowa ta bashi, ya duba ya kaɗa kansa. Sannan ya sake yadawa ya ce ta miƙo masa a karo na uku. Bayan ya karɓa ya gama dubawa ne, sannan ya kalli Harira cike da mamaki ya ce, "Kika ce auren wannan yaron Usman kuke so a dakatar a mayar da shi kan ɗiyarki Fatima?" "Eh, Allah ya gafarta malam," cewar Harira. Sannan Malam Maharazi ya ɗora da cewa, "To gashi na bincika har sau uku, amma yaron shi nake gani a raye tare da gawar mace a kusa da shi da farin ƙyalle." Ido Harira ta zaro a waje cikin firgici ta ce, "Na shiga uku na, gawa kuma, gawar mace, to malam wace macen kenan, matarsa ko uwarsa ko kuma wadda ake nema a aura masa, don wallahi dai ba ni ko ɗiyata ba." Harira ta ƙarasa zancen hankalinta duka a tashi, cike da ruɗani Harira ta ce, "Malam Maharazu, taimaka ka sanar da ni wacce irin gawa ka gani, don Allah a fahimtar da ni." Hariran ta ƙarasa faɗa irin ta tsakiyar ka. Gabaki ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi, kar dai garin neman gira su rasa idanu, menene ya kawo zancen gawa kuma ana zaune lafiya? Sake ɗan duba dubansa ya yi, sannan ya sake yada tasbahar hannunsa ya ce da Harira ta sake ɗaukar guda ɗaya amma da hannun hagu. Haka Harira ta yi kamar yadda ya faɗa mata ta bashi, jikinta har yana ɓari, tsoronta Allah kar a ce ‘yarsa ce ko ita kanta aka hango wannan mutuwa. Bayan ya karɓi tasbahar ne ya sake dubawa ya sake girgiza kai, sannan ya dubi Harira ya ce, "Baiwar Allah, sai a yanzu ne na gane takamaiman inda matsalar take." Sharaf Harira ta karɓi zancen da cewa, "Malam, a ina matsalar take? Don Allah ka sanar da ni." Kallonta ya yi sannan ya ce, "Ai yanzu ma kuwa ba sai an jima ba. Tabbacin abin da na gani a yanzu wanda kika ɗauko shine babu aure yanzu a tsakanin wannan yaron da kowace mace face matarsa, kuma wannan gawar macen da kika ji a tare da shi, to wallahi duk macen da ta rabu wannan yaron a yanzu dai da nufin aure to sai ta mutu. Wala Allah ‘yar taki, wala Allah wacce za a aura masa ɗin, don haka ku je ku zuba idanu, ba boka ba malam, wannan yarinyar da ake son aura masa ko ‘yar uban wace ce za ku ji mutuwarta. Don haka a yanzu ku nisanta ‘yarku da shiga fadarsa har zuwa wani lokaci a gaba, idan kin zo an duba tukunna. Abin da kawai na yi bincike na gane ya gagara buɗewa na gani, shin asiri ne aka yi ma wannan yaron ko kwaraɓar aljanu ne, don haka sai ki kiyaye, wannan shine takamaiman abin da na gani." Numfasawa Harira ta yi sannan ta yi wa Malam Maharazu godiya, ta ba shi ₦2,000 ya karɓa ta nufi gida duk jikinta ya yi sanyi. Tabbas ko da ƙarya yake yi da wannan zancen nasa, ita kam a yanzu dole ne ta ɗan saurara tunda har zancen rasa rai ya shigo cewa an ga Usman tare da gawar mace. Jiki kan babu ƙwari haka ta koma gida, jagwab ta zube a kan gadonta tana lissafin rayuwa, sannan ya zama wajibi a gurinsu da su ɗaga ƙafa a kan wannan zancen auren domin su ga ta inda abin zai fara. Tana cikin wannan tunani ne fa sai ga shigowar Kallamu cikin ɗakin nata, ko sallama babu sai ka ce wani raƙumi, wanda dama hakan shine ɗabi'arsa idan ransa ɓace yake.
Tun daga shigowarsa cikin gidan zaka fara ganewa. Dan duk wani abu da zai ci karo da shi a tsakar gida a gabansa zai dinga haure shi da kafafuwansa. Ganin shigowarsa ne yasa Harira ta miƙe zaune ta ce, "Mai gida, ka dawo kenan, yanzu nake tunanin abubuwa a raina. Sannan ina ta tunanin ta inda zan bullo domin na shaida maka. Gashi babu yaron balle na saka a dubo min kai." Harira ta kai ƙarshen zancen tana kallon Kallamu ya ce, "Ai ko baki saka an tafi nema na ba, kin san dole dai zan dawo, ba zan yi nisan tafiya ba saboda wannan al'amarin. Domin kuwa lallai ke kin sani na ɗauri aniyar yanke kowane irin hukunci ne, ko da ɗanye ne kuwa, game da wannan ƙudurin namu. Yanzu ki gaya min yaya ake ciki, na ƙagu na ji wannan bayani. Sannan kin san kunnuwana ba za su so su ji wani zance saɓanin samun nasara daga cikin bakinki ba." Kallamin ya ƙare maganarsa yana kallon Harira domin jin ta bakinta, wanda tuni ta fara lissafa yadda za ta sanar da shi wannan zance, wataƙila kuma ba lallai ya amince ba. Ita kuma duk wata harkar da rasa rai zai bayyana a cikinta dama tsoronta take yi. A haka dai jikinta sakab ta dubi Kallamu ta shaida masa dukkan yadda suka yi da Malam Maharazu tun daga farko har zuwa barowar ta gurin nasa. Wani shiru Kallamun yayi yana sakawa da warware a cikin zuciyarsa. Tabbas shi kansa wannan maganar ta Harira ta girgiza shi, ya zama wajibi a gare su su ɗan saurara na kwana 2 su gani kamar dai yadda Malam Maharazin ya ba su shawara. Domin babu abin da ake tsoro a yanzu fiye da ya jawo abin da zai zama silar mutuwar wani daga cikinsu. Ajiyar zuciya ya ci gaba da saukewa. Ita dai Harira tana bin sa da kallo, tana jiran ta ji ta bakinsa. "To shikenan Harira, na gamsu da bayanin nan naki. Ni dukkan wani abu da za a yi zanen mutuwa a cikinsa, kin fi kowa sanin bana son sa. Don haka za mu jira ɗin nan da wasu kwanaki mu gani, idan ya so sai a koma ta wurinsa, ko kuma mu tafi wajen wani malamin idan har buƙatar hakan ta taso. Domin wallahi ni kaina kina faɗa min wannan zancen sai na ji jikina duka yayi sanyi, tamkar dai na gaskata wannan maganar ta wannan malamin. Don haka bari zan kira ita Fatima sai na yi mata hannunka mai sanda domin na samu na kwantar mata da hankali har zuwa nan da ɗan wani lokaci." Wanda dai a haka suka ci gaba da maganganunsu har suka karkare zancen nasu, Kallamu ya fita waje abinsa. A gefe guda kuwa checking point ne na 'yan sanda da za su kai su shida a tsaye a bakin hanya dab da shigowa garin Gusau. Tsaye suke su kansu jikinsu duk a sanye yake, kasancewar yadda lamarin tsaro ya lalace a ƙasar. Wanda ga baki ɗaya jihohin na arewacin Najeriya suke fama da wannan matsalar ta rashin kwanciyar hankali, musamman a garin Gusau da ke jihar Zamfara. Gabaki ɗaya duk wani mahaluki da ke cikin garin da kewaye hannunsa yake akan ƙirjinsa cike da tsoro da tashin hankalin da ke gudana a cikin wannan jiha. A tsaitsaye jami'an tsaron suke suna yunƙurin fara shirin tashi kasancewar yamma ta kawo jiki, kuma suna shirin rufe shiga garin na Gusau daga ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. DSP Ahmad ne ya duba agogon hannunsa ganin ko ƙarfe nawa, domin ko shakka baya yi lokacin tashin su ya karatu. Ai kuwa haka ɗin ce ta kasance, gani yayi ƙarfe 6 saura mintuna 6. Hannunsa ya sauke yana ƙoƙarin kiran sauran abokanan aikin nasa domin fara shirin rufe hanya su koma cikin gari abinsu. Kwatsam sai ga wata mota sai sharara gudu take yi. Da sauri cikin ɗaga murya ASP Ahmad ya ce da Ƙofar Ali, "Ƙofar, a yi sauri a dakatar da wannan motar mai tunkarowa. Babu alamar suna shirin tsayawa a wannan checkpoint ɗin. Domin a yadda suka taho ɗin nan na dasa musu alamar tambaya." ASP ɗin ya ƙara shi zancensa. Duka suna komawa kan titi suna tare motar da ma wasu motoci guda biyu da suke bayanta. Da ƙyar dai matuƙin motar da bai yi niyyar tsayawa ba, ganin an tare shi ta ko'ina ne ya sa shi tsayawa ba don ransa ya so ba. Sannan da ƙudurin idan har ya tsaya ɗin zai shammace su ya ba wa motarsa wuta. Don ko shakka baya yi idan har suka gane abin da ke cikin wannan motar tasa, to kuwa dukkaninsu ba za su kai labari ba. Don ko shakka baya yi duk sai sun shigo hannu hatta da jami'an tsaron, domin kuwa duk kashe su za a yi. Bayan motar ta tsaya ne ASP Ahmad ya leƙa ta gaban glass ɗin motar ya ƙwanƙwasa, kamar ba za a buɗe ba sai kuma aka sauke glass ɗin, wanda dama na waje baya ganin wanda ke cikin motar, sai dai na cikin motar ya ga na waje. A hankali Salis ya sauke glass ɗin sai zuba uban gumi yake yi, sannan ga wasu mutum uku a cikin motar, ɗaya a gaba biyu a baya, su ma sai wani zara idanuwa suke yi suna murmushin yaƙi. Zufa sai tsatsafo musu take ci gaba da yi akan fuskokinsu. Da sauke glass ɗin Salis ya ce, "Sannu da aiki ranka shi daɗe, ya aikin, ya aka ji da jama'a kuma?" Kallo ASP Ahmad ɗin ya bi shi da shi, ganin rashin nutsuwa kwance akan fuskarsa, sannan ya ce, "Aiki alhamdulillah, daga ina kuka fito ne?" Kai Salis ɗin ya sosa a tsorace sannan da ƙyar ya ce, "Ai ranka ya daɗe, mun fito ne daga Tsafe, muna ƙoƙarin shiga garin Gusau ne.
Domin duba lokaci, shi yasa ma muke wannan gudun mu samu mu shiga. Ganin lokacin hana shigar garin ya kusa, sannan dan Allah ku gaggauta mu bar wurin nan. Salis ya karasa maganar. DPA ya ce, "Haka ne zancen ka, amma kuma ka sani wannan ba lasin ne gare ka na dinga sharara gudu yanda ka ga dama a titi ba, musamman babban titi irin wannan. Amma faɗa min ainihin daga ina ma kuka fito, domin abin da ka faɗa ya sha bamban da abin da na gani akan fuskokin ku kai da waɗannan mutanen da kuke tare. Amma kaga, gyara fakin ɗin motar ka yau gefen titi kaji, saboda gaskiya ban yarda da ku ba." SP Ahmad ɗin ya faɗi zancen yana ɗaga wayarsa ya kira wani ɗan sanda da sojin da ke gabansu akan su ƙaraso wurinsa, akwai wata 'yar damuwa a tattare da su, sannan ga lokacin tashi ya karatu. Bayan da ya gama wayar ne ya sallami sauran motocin da ke gurin suka ƙara gaba. Wanda suna tsayen ne suna ƙoƙarin matsawa kusa da motar da su Salis ɗin suke ciki, sai Kofur ɗan Lami ya ce, "Ranka shi daɗe, jini ne yake ɗigowa daga cikin buɗin motar nan fa." Ido ASP Ahmad ya zaro cike da jin wata fargaba a cikin zuciyarsa ya ce, "What? Jini kuma? Jini a cikin wannan motar?" Cike da tashin hankali suka fara bin ilahirin cikin motar da kallo, wanda ASP Ahmad ɗin ya umarci maza ukun da ke cikin motar su fito. Gaban Ismail ne ya faɗi, domin ko shakka baya yi wannan barayin da suke bayan su za su iya yin nasara a kansu da wannan 'yan sandan. Wani irin gumi ne ya ci gaba da feso musu a kowace kusfar gashin da take jikinsu saboda tsananin tashin hankali. Ganin kamar ba su da niyyar fitowa ne daga cikin motar ya sa ASP Ahmad ɗin cikin ɓacin rai ya ce, "Na ce ku fito daga cikin motar ko wallahi duk cikin ku babu mai gaskiya a zahiri." Ya ƙara zancen har yana dukan gaban motar da hannunsa. Jin wani irin harbi na tashin hankali da aka saki ne ya daskarar da ilahirin mutanen da ke wurin, wanda dukkaninsu suka daskare a wurin. Cike da ƙarfin hali da zafin nama, Sajan Ɗanladi cikin wata iriyar muryar tsoro da masifar ƙarfi ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi ɓarayi ne." Cikin wani sauri duka hankalinsu a masifar tashi suka ruga suka fara gudun ceton ransu. Da gudu Sajan Ɗanladi da Ƙofar Ɗanlami da sauran ma'aikatan da su ASP Ahmad ɗin suka afka a cikin motocinsu suka fara ba su wuta, wanda dama su masu Salis ɗin tuni suka ja tasu motar gaba da wani matsiyacin gudu da ba su san a yaya suke driving ɗin motar ba. Ismail da ke gefen mai zaman banza a cikin motar tuni cikinsa ya hautsi ne, sai gudawa yake yana sambatu, sannan yana ambaton Allah a zaune. Wanda kuwa nan take barayin da dama a fake suke suka bayyana kansu a zahiri, mutum uku uku akan mashinan su ƙirar Bajaj, suna ci gaba da harba manyan bindigoginsu da motocin da duk suka tarar akan hanya. Wanda duk motar da suka harba a tayar ta sai ta kubuce ta yanki cikin daji. Wasu motocin kuma tsabar ruɗin da matukansu suka shiga ya saka suka kasa jan motocin. Sosai barayin suka kashe mutane, kisa mai muni da ciwo da tashin hankali. Cikin iyawar Allah, sojojin da dama ke akan hanyar zuwa da wasu 'yan sanda da tawagar ƙungiyar askarawa da dama tun farko ASP Ahmad ɗin ya yi musu waya suka ƙaraso. Ko da ƙarasowarsu aka dinga ɗauki ba daɗi a hanyar, a inda ɓarayin nan suka kashe mutane sosai da sosai, aka kuma jikkata wasu, wanda su ma ta ɓangaren su an yi musu illa, domin kuwa an kashe musu mutane da yawa. Amma duk wanda suka duba suka tabbatar ya mutu a cikin su sai su ɗauki gawarsa su ɗora akan mashin su wuce da shi, wanda ganin cewa gawarwakin sun yi musu yawa ne yasa suka fara ƙona fuskokin wasu gawarwakin nasu, domin sam idan ba an ƙure musu lamba ba ne to ba sa barin gawarwakinsu a kalli fuskokinsu a zahiri. A haka kam an jima kafin komai ya lafa, wanda da yawa barayin sun ɗauki wasu mutane da yawa a cikin motocinsu da suka tare sun tafi da su. Jami'an tsaro ne suka ƙara zuwa da ƙungiyar askarawa suka ɗauki mutanen da aka je musu rauni aka kai asibiti da kuma wanda aka kashe su. Wasu daga cikin gawarwakin barayin su ma aka jibge a wuri ɗaya aka kunna musu wuta. A cikin motar ASP Ahmad ɗin ma an kashe wani ƙaramin ɗan sanda guda mai suna Sajan Lawal. Dukkaninsu ma ba san harbi ya same shi ba har ya daina numfashi sai a yanzu. Kuka sosai su Sajan Ɗanladi da Ƙofar Ɗanlami da sauransu suka dinga yi. Haka dai tsawon lokaci sannan aka ciro gawarsa, sai zubar da jini take yi, domin kuwa a cikin kansa harbin ya sauka ya tarwatse kwakwalwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ganin wannan gawa da sauran mutanen ma ya isa abin tashin hankali a rayuwa. Haka aka je kan motar su Salis, wanda ita ma tuni cikin su ukun nan, Salisu da Ismail da Habib, tuni Habib din yayi doguwar suma domin ya san dare a zaune tamkar gawa. Waje aka fiddo da shi sannan aka shiga fesa masa ruwa, wanda da gudu Ismail ya nufo but ɗin motarsa ya buɗe inda gawar Murja take rufe, sai kwararar da jini take yi.
Wani irin kuka suka ɗora hannu a kai suka dinga yi, wanda dama tuni suke so su yi kukan, amma masifa da bala'i ya hana su. Sai yanzu ne suka samu damar yin kukan, domin yin kukan shi kansa rahama ne sosai a wasu lokutan. Gashi dama gurin ya cika da jami'an tsaro kala-kala. Cikin ruɗu wani daga cikin jami'an tsaro na rundunar 'yan sandan mai suna DSP Abubakar Kabir da suke kira da Oga AK ya taso ya zo dab da gawar da inda Salis ɗin da Ismail ɗin suke sai kuka suke. Ya ce, a zahiri a yanda kuke ko ɗin ba ku yi kama da waɗancan ɓarayin dajin ba, duk kuwa da cewa shi mugu ba shi da kama. Amma ta yaya, a ina kuka samu wannan gawar macen haka an yi mata wannan mummunar kisan gillar? Oga AK ya ƙarasa zancen nasa kafin su Salisun su ce wani abu. ASP Ahmad duk da yake a jigace ya ɗora da cewa, tabbas asirar dakatar da su da muka yi ne har ya sa wannan abin ya faru da mu muna hanya. Sannan a yanda suka nuna tamkar ba su da gaskiya, ina mai kyautata zaton ko dai 'yan leƙen asiri ne, watakila suna da kyakkyawar mu'amala da waɗancan ɓarayin dajin. Tunda muna dakatar da su kuma suna fitowa, azzalumai, yau ina mai tabbatar muku da cewa Allah ya tona asirin ku, kun zo hannun hukuma. ASP ɗin ya ƙara zancen sannan ya fashe da kuka bayan tozali da ya sake yi da gawar ɗan uwansu yanzu da aka hallaka, wanda duk dukiyarsa bata hana shi fitar da hawayensa ba a zahiri. Cikin wata iriyar murya mai ƙarfi, Salisu da kukansa ya tsanansa ya ce, "Wallahi ranku shi daɗe, ba mu da wata masaniya ko alaƙa ta nesa ko kusa da waɗancan ɓarayin dajin. Hasali ma wannan gawar matar da kuke gani, wallahi su ne suka kashe ta, daga gurinsu take, a can muka karɓo ta, a maimakon zuwa da ita a raye, a gabanmu suka kashe ta, sannan suka sako mana gawar tata a cikin mota." Salisun ya ƙara zancen yana ci gaba da yin kuka mai tsananin gaske. Oga AK ɗin ne ya dube shi ya ce, "What? Ta yaya hakan ta faru? Ku gaggauta ba mu labarin komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangijin halitta, ka kawo mana ɗauki na gaggawa a cikin wannan jihar tamu ta Zamfara da kewaye. Amma wannan ibtila'i da bala'in rayuwa har ina?" Oga AK ya ƙara zancen nasa yana dafe kansa da idansa suka sauya suka yi jajar tsabar ruɗu da kuma tashin hankali. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.